نبينا بنور وادينا.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci. Kana ake sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Allah ya gafarta malam, da farko a madadin masu sauraro ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
من سجد سجوده من شاهد شهوده.
To bayan da a shirinmu da ya gabata malam ya kwaɗaitar da mu falalolin da ke tattare da yin sallah a cikin jam'i. In Allah ya so a wannan zaman kuma malam zai yi mana bayani ne akan ladubban da ya kamata mutum ya kiyaye a yayin tafiya masallacin. Akramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Kamar yadda aka ji a shirinmu da ya gabaci wannan, mun kawo falala guda 30 da mutum zai samu idan yana zuwa sallah a cikin jam'i. To yaya ake tafiya jam'i ɗin nan? Ladubban da mutum zai kiyaye tun daga fitowarsa gida har shigarsa cikin masallaci. Akwai abubuwa guda 16 da aka kalla daga cikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke koya mana ladubba da za mu siffatu da su tun daga fitowanmu daga gida har zuwa shiga cikin masallaci. Na farko, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani mutum da zai yi tsarki, ya yi alwala, ya kyautata alwalarsa, sannan ya tafi zuwa masallaci daga cikin waɗannan masallatai, face sai Allah ya rubuta masa kowane taku ɗaya zai ba shi kyakkyawan lada, sannan ya ƙara masa daraja, sannan ya kankare masa zunubi. Abu na biyu, mutum ya nisanci duk wani abu mai wari wanda zai ɗau hankalin masu sallah, kamar cin albasa da tafarnuwa da cin lawashi da shan taba, da duk wani abu da in ka je masallaci za a ji warinsa. Wannan nema ya sa malamai suke ga ka sa tufa mai kyau, ka shafa turare, ka fita kana ƙamshi in za ka masallaci. Saboda hadisin da aka rawaito daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa to ya nisance mu, ko ya nisanci masallacinmu, ya yi zamansa a gida. A wata ruwayan ta Imamu Muslim, mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. A wata ruwayan da ta Imam Muslim, wanda ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa ko ya ci lawashi kada ya kusanci masallacinmu, don mala'iku suna cutuwa da irin abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. In muka ɗauki albasa da tafarnuwa, za mu ga ba kowa ne yake son warin albasa da tafarnuwa ba. Wanda ya sa Sayyidina Umar yake cewa lalle za ka ci albasa ko tafarnuwa ka dafa ta domin ka rage gafinta, kada ka cutar da wani. To haka nan taba take. Mutum ya san an jarabce shi da shan taba, to kada ya sha lokacin da zai tafi masallaci, domin zai je yana warin tabar kuma ya cutar da wanda ya makotaka da shi a hannun dama ko a hannun hagu ko a gaba ko a baya. Wannan hadisi Imamul Bukhari ya rawaito shi da Imam Muslim. Sannan abu na uku, mutum ya kwalliya, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku ‘ya'yan Adam, ku riƙi kwalliyarku a lokacin da za ku je kowane masallaci domin yin sallah. Ma'ana idan mutum za shi masallaci ya sa tufa mai kyau, ya yi kwalliya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah ta'ala kyakkyawa ne kuma yana son kyau da kwalliya da ƙaye, baya son datti da ƙazanta. Kamar yadda ya zo a wannan hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Imani, babin da ya hani bisa girman kai. Sannan na huɗu, mutum ya yi addu'ar fita daga gida. Lokacin da zai fita daga gidansa ya tafi masallaci, to akwai addu'a da zai yi duk sanda za ka fita daga gidanka, ko da ba masallaci za ka ba, Ka yi wannan addu'a domin neman kariya da tsari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah lokacin da zai fito daga gidansa. Sannan ya ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Mutum ya karanta wannan addu'a ta fitowa daga gida, Allah zai ba shi kariya ya ba shi tsari har ya dawo cikin gidansa. Kamar da ya zo cikin ruwayan Abu Dauda cikin Kitabul Adab da kuma babin abin da mutum zai faɗa in ya fita daga gidansa. Haka Imamu Tirmizi ya rawaito cikin Kitabul Da'awati, babin abin da mutum zai faɗa in zai fita daga gida. Haka Ibnu Majah ya rawaito cikin Kitabul Du'a'i, babin abin da mutum zai addu'a da shi in zai fita daga gidansa. Cikin Sahihu Ibnu Majah wannan hadisi sahihi ne. Sannan mutum yana tafiya akan hanya ba wasa zai dinga ko kalle-kalle ko hira ko surutu ba. Akwai wata addu'a mai girma babba wacce manzon Allah ya koya mana, wacce za mu dinga yi a lokacin da muka taho masallaci. Sai mu dinga cewa Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi lisani nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa min fawqi nura wa min tahti nura wa an yamini nura wa an shimali nura wa min amami nura wa min khalfi nura waj'al fi nafsi nura wa a'zim li nura wa azim li nura waj'al li nura waj'alni nura Allahumma a'tini nura waj'al fi asabi nura wa fi lahmi nura wa fi dami nura wa fi sha'ri nura wa fi bashari nura. Wato idan mutum yana wannan addu'a, duk wani abu da yake buƙata na haske a rayuwarsa, Allah zai haskaka masa. Mu yi ƙoƙari mu haddace wannan addu'a, duka bata wuce su kira shida ba, amma ta ƙunshi duk wani abu da za ka roƙa na haske, wanda kuma Allah bai sanya masa haske ba, ba zai samu haske duniya da lahira ba. To abin da kake roƙa a wannan addu'a da Annabi ya ce a dinga karanta ta idan za a masallaci, kana cewa ya Allah ka sanya haske a cikin zuciyata, ya Allah ka sanya haske a kan harshena, ya Allah ka sanya haske a cikin kunnena, ya Allah ka sanya haske a cikin idona, ya Allah ka sanya min haske ta sama da ni, ya Allah ka sanya min haske ta ƙarƙashina, ya Allah ka sanya min haske a damana, ya Allah ka sanya min haske a haguna, ya Allah ka sa min haske ta gabana, ya Allah ka sanya min haske ta bayana, ya Allah ka sanya min haske a zuciyata, a cikin raina, ya Allah ka girmama haske a gare ni, Allah ka girmama min haske, Allah ka sanya haske a jikina, ya Allah ka sanya ni in zama haske, ya Allah ka bani haske, Allah ka sanya haske a cikin jijiyoyina, Allah ka sanya haske a cikin namana, Allah ka sanya haske a cikin jinina, Allah ka sanya haske a cikin gashina, Allah ka sanya haske a cikin fatata. Wannan shine addu'ar da mutum zai dinga yi lokacin da ya taho daga gida za shi masallaci. Kaga ba kowa yake yin wannan addu'a ba, amma mutum ya haddace ta zai samu alherin duniya da lahira. Kuma babban addu'a ce ta fitowa daga gida a lokacin da ake hanya zuwa masallaci. Abu na biyar, kada mutum ya tafi masallaci yana yi yana sarƙafe 'yan yatsunsa a kan hanya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ɗayanku ya yi alwala ya kyautata alwalarsa, sannan ya fito yana mai nufin zuwa masallaci, to kada ya dinga sarƙafa hannayensa, wato yana tafiya yana sarƙafe 'yan yatsunsa. Ya ce wannan kada ya haka domin a cikin sallah yake. Wannan hadisi Imamu Tirmizi ya rawaito shi, Sheikh Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Tirmizi. Falala ta shida, mutum in za shi masallaci ya tafi da nutsuwa, ya tafi cikin wato nutsuwa da hankali, kada ya dinga gudu ko yana gaggawa ko yana bangaje wani. Za ka ga wasu sun zauna sun makara, sai kuma an tada sallah sai ga mutum ya tashi da gudu Ya buge wancan, ya tura wancan. Shi yasa aka ce ai a kira sallah. Kai kuma ko me kake yi ka ji an kira sallah sai ka ajiye domin ka je ka shirya kafin ladan ya tada iƙama. Amma wani sai ya zaman sa ya ci gaba da harkokinsa sai an tada iƙama, wani ma sai an shiga sallar sannan wai sai kuma ya rugo da gudu wai yana so ya samu sallah. To manzon Allah ya hana rugowa da gudu, ko za ka rasa sallar baki ɗaya. Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallama ka rugo da gudu. Ya ce idan ɗayanku ya ji an tada iƙama ya taho zuwa ga sallah akwai nutsuwa da kwanciyar hankali tare da shi. Kada ku dinga yin sauri, abin da kuka samu ku sallata, abin da ya wuce muku to ku cika shi. A wata ruwayan yake cewa idan an tsaye da sallah kada ku je mata kuna gaggawa, ku je mata kuna tafiya kuma akwai nutsuwa tare da ku. Abin da kuka samu ku sallata, abin da ya tsere muku kuma ku ciko shi. Saboda haka ba a son gaggawa ɗin nan. Na bakwai, mutum ya duba ƙarƙashin takalminsa. An fi so mutum ya dinga tafiya masallaci da wata jaka a hannunsa ko leda, domin ba a yadda ka bar takalminka a inda wani zai ɗauke ba. Saboda haka ka tafi da leda, in ka je bakin masallaci ka duba ƙasan takalminka, in ka ga baka tako wata najasa ba to sai ka haɗe takalminka ka sa shi cikin leda ka ɗaure ka sa a gabanka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ya ce idan ɗayanku ya zo masallaci ya duba ƙarƙashin takalminsa, idan ya ga ƙazanta to ya goge da ƙasa ya sallah a cikin abinsa in ana yin sallah da takalmi a gurin. In kuma cirewa ake mutum ya cire, musamman yanzu ba za a kwatanta da da ba. Da masallatai ƙasa ne da yashi a ciki da keso, yanzu kwa tayil ake yi a sa dadduma a sa kafet. Kaga ba za mu yadda ka shigo da takalmi ka yi tattaka kafet domin ƙazanta an taka zama take a gurin. Saboda haka wata rana mutum sai ya zo ya tako kashi ko fitsari ko ƙazanta ko datti, masallacin ma ba zai ganu ba. Saboda haka ana duba yanayi na yin sallah da takalmin da kuma inda bai kamata a yi ba gwargwadon yadda yanayi ya nuna. A wata ruwan ya ce idan ɗayanku ya taka ƙazanta da takalminsa to ƙasa ita ce tsarkinsa. A wani lafazin ma ya ce idan mutum ya taka ƙazanta da hufinsa to tsarkinsu shine ya goge a kan ƙasa. Sannan abu na takwas, mutum idan zai shiga masallaci ya shiga da ƙafar dama yana mai cewa a'udhu billahi al'azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minash shaitanir rajim. Ya karanta wannan addu'a a'udhu billahi al'azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim, kuma ya shiga masallaci da ƙafar dama. Wannan sunna ta yin addu'a lokacin shiga masallaci da kuma shiga da ƙafar dama ba kasafai ake yin ta ba. Wasu ma za su shiga masallaci sai su ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. To ba wannan ayar aka ce ka karanta ba in za ka shiga masallaci. Abinda aka ce ka karanta a'udhu billahi al-azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minash shaitanir rajim. Wanda ita ce addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Sannan sai ka ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, kamar yadda ya zo a cikin sunan na Abi Dawud, littafin sallah, babin abin da mutum zai faɗa lokacin da zai shiga masallaci. Sai ka ƙara da wata addu'a ka ce Allahumma ftah li abwaba rahmatika, saboda hadisin Abi Humaid da kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ɗayanku zai shiga masallaci ya ce Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Idan zai fito ya ce Allahumma inni as'aluka min fadlika, Allahumma inni as'aluka min fadlika. Mutum ya yi wato wannan addu'a lokacin fita, waccan kuma addu'a lokacin shiga, kuma shiga da ƙafar dama, fitowa da ƙafar hagu. Mutum ya yi sallama idan ba cikin sallah ake ba, ya yi wa waɗanda suke zaune a cikin masallacin sallama. Ba kowa ne yake yin sallama in ya shigo masallaci ba, kuma ana yi saboda hadisin Abi Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ku shiga aljanna ba Sai kun yi imani, ko ba za ku yi imani ba sai kuna ƙaunar junanku. In gaya muku abin da idan kuna aikata shi za ku ƙaunaci junanku? Sahabbai suka ce, gaya mana ya Rasulallah. Ya ce, ku yaɗa assalamu alaikum a tsakaninku. Kowa ya gamu da ɗan uwansa ya ce masa assalamu alaikum. Kamar zuwa cikin Kitabul Imani, babun ba mai shiga aljanna sai muminai, a cikin Sahihu Muslim. Hakanan kuma Ammar bin Yasir, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa abubuwa guda uku duk mutumin da Allah ya azurta shi da su to ya samu cikakken imani. Na farko, ka yi wa kanka insafi, ma'ana kakka matsa wa kanka, kakka takura wa kanka, kakka gallaza wa kanka, ka kuma ka wulaƙantar da kanka, kakka ɗaga kanka fiye da kima, ka kuma ka wulaƙantar da kanka fiye da kima, ka zamo da rayuwarka tsaka-tsaki. Sannan da yawan yin sallama ga kowa da kowa, duk kowane musulmi ka haɗu da shi kai masa sallama, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko ɗan garinku ne ko ba ɗan garinku ba. Sannan da ciyarwa a lokacin da ba ka da hali, komai ƙanƙantan abin da kake da shi ka kare na ka taimaka wa wani da shi, to wannan wato mutumin da ya samu waɗannan abubuwan guda uku ya tara imani. Wannan hadisi yana na cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Imani, babin yin sallama yana daga cikin musulunci. Na 10, idan liman ba a tada sallah ba, mutum ya yi tahiyatul masjidi, saboda hadisi ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ɗayanku ya shiga masallaci to kada ya zauna har sai ya yi sallah raka'a biyu, kamar da ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Sannan game da takalma, kamar yadda muka faɗa, idan mutum ya cire takalmansa in ya shiga masallaci, wato abu na 11 kenan, ya sa su a gabansa. Yadda muke barin takalma a waje ko a baya, wani ya zo ya kwashe ko wani ya ɗiba ko a bal da wari, mutum ya fito yana neman warin takalminsa ya rasa, ko mutum ya zo ya nemi takalmin ma ya rasa gaba ɗaya. Kamar yadda na ga wani a bakin masallaci yana hawaye, ashe baƙo ya yi, baƙon nan ya zo da takalminsa mai tsada, suka shiga masallaci aka yi sallah, aka fito aka nemi takalmin baƙon nan sama da ƙasa aka rasa. To shi abin da ya bashi takaici, masallaci ne a jikin gidansa, kuma waɗanda suke sallah a gurin duk kusan na jiki ne. To amma a ce kayi baƙo an sace mata takalmi, ai ba ƙaramin kunyata mutum aka yi ba. To saboda haka wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka shiga da takalminka a hannu, ka samu leda ko jaka ka saka ka aje a gabanka. Ya ce idan ɗayanku zai yi sallah ya cire takalmansa, to kada ya cutar da wani da takalman, ya sanya su tsakanin ƙafa da ƙafarsa, wato ya sanya su a tsakanin ƙafarsa da ƙafarsa dama da ƙafarsa ta hagu, to a nan zai sa takalmin, sannan ya yi sallah takalminsa na gabansa. A wata ruwayan ya ce idan ɗayanku zai yi sallah kada ya sanya takalmansa a dama, domin ya sanya a dama hagun wani ce, ka kuma ya sanya a hagunsa domin daman wani ce, saboda haka ya sanya su a tsakanin gabansa. Wannan hadisi Malam Abu Dauda ya rawaito shi, babu mai sallah idan ya cire takalmansa a ina ya kamata ya ajiye su, hadisi mai lamba ta 654 da 655, kuma a cikin Sahihu Sunan Abi Dauda yana cikin hadisai waɗanda aka inganta su.
Akramakallah, to shi wannan kenan wata sunna ce ko kuwa yanzu in muka yi yadda muke yi mutum baya da wata fargaba cewa za a ɗauka ya bar su a waje ɗin ba komai, ko ko an fi so da ya cika wannan sunna ɗin ya shiga da su masallacin?
Ai ya shiga da su masallacin shine sunna kuma shine kwanciyar hankali. Ko ba za a ɗauka ba, ka yi abin da Annabi ya ce, idan ɗayanku ya cire takalmi, iza salla ahadukum fala yada na alaihi an yaminihi aw an yasarihi fatakunu an yamini ghairihi illa alla yakuna an yasarihi ahadun wal yada'ahuma bayna rijlaihi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku zai sallah kada ya sanya takalmansa a damansa ko a hagunsa, sai zama ya sanya ta a daman wani, sai dai idan babu kowa a hagunsa to sai ya sanya ta takalman su zamo a gabansa. Wata ruwa ce iza salla ahadukum fa khala'a na alaihi fala yu'zi bihima ahadan. Idan ɗayanku ya cire takalminsa a lokacin sallah kada ya cuci kowa da sanya takalman a waje wani ya ɗauke, don wanda ya ɗauke ɗin ma ka cuce shi, don ya cuce ka ya cuci kansa. Ya ce liyaj'alhuma baina rijlaihi, ya sanya su a tsakanin kafarsa, aw li yusalli fihi ma, ko ya salla da abinsa.
Kaga kenan ɗayan biyu, ko ka cire ka aje a gabanka, ko in gurin mai yiwa ai sallah da takalmi ne, kai sallah da abinka. Saboda haka wannan shine damar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Sannan na 12, mutum ya ƙoƙarin zaɓin sahun farko, kamar da muka ji a baya, ɗaya daga cikin malamai ya shekara 50 kabbara harama bata tsere masa ba. Mun ji wanda ya shekara 40 bai ga ƙeyar kowa ba saboda tsabar zuwa jam'i da samun sahun gaba. To samun sahun gaba ɗin nan, wato mutum ya ƙoƙari ya dinga samun sahun gaba, saboda hadisin Abi Hurairata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da mutane sun san ladan da ake samu wajen yin kiran sallah. Ka san wasu sun ɗauka mai kiran sallah ma matsiyaci ne, ko mai kiran sallah yana cikin talauci. Har wasu suna ga cewa kiran sallah ma yakan jawo wa mutum talauci, kuma ba haka ba ne. Kiran sallah daraja yake jawo mutum da ɗaukaka da girma a wajen Allah. Yanzu duk wani rabo da za a kawo sai ka ji an ce na liman da na na'ibi, amma ba a tunawa da ladanai, tare da darajar da ladanai suke da shi a wajen Allah da ƙimar da suke da shi na karanta kalmar shahada. Kullum suna karanta kalmar shahada, duk duniya tana ji. Ko manzo Allah ce duk mutumin da ya kira sallah, duk abin da ya jiyo muryarsa sai ya masa shaida a gaban Allah ranar alkiyama. Sannan ranar alkiyama ladanai za a musu tsawon wuya domin su dinga gano abin da ake lokacin da aka zaunar da su akan kujerunsu. Ashe kaga ladan da zakara da ake cewa ba abin wulakantawa ba ne, mutum ne mai girma, mutumin da zai zo ya dinga kiran sallah wato yana da daraja. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun san ladan da ke cikin kiran sallah da kuma ladan da ake samu in an shiga sahun farko, sannan ba ku samu sahun farkon nan ko ba ku samu dama ku yi kiran sallan nan ba sai ta hanyar yin ƙuri'a za a zaɓi ladan. A ce sai an buga fasta an yi kamfen kafin a zaɓi ladan, ko sai an buga fasta an yi kamfen kafin ka samu shiga sahun gaba. Manzo Allah ya ce da kun yi wannan ƙuri'a ɗin don ladan da ke ciki. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi mai lamba ta 615 da Imamu Muslim mai lamba ta 437. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna yin salati a bisa waɗanda suke daman sahu, wato waɗanda suke gaba kenan ta ɓangaren liman. Sannan na 13, mutum ya zauna fuskanci alƙibla. Idan liman bai zo ba, to mutum ya kama zikiri ko ya kama salatin Annabi ko ya kama istighfari bayan ya yi sallah raka'a biyu. Saboda hadisi da ya zo daga Abu Hurairata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa komai yana da shugaba, shugaban gurin zama shine mutum ya fuskanci alƙibla. Kamar ya zo a cikin Imamu Tabarani ya toci fil Awsat, a cikin Majma'il Bahraini ya rawaito shi, Malam Haithami a cikin Majma'iz Zawaid yake cewa Imamu Tabarani ya rawaito shi fil Awsat da sanadi wanda yake hasan. Sannan na 14, mutum ya yi niyya a ransa zaman nan da yake yi na jiran sallah wato zama ne na ibada. Da haka ka a dinga gulma. Na ga wasu a sahun gaba suna jiran liman amma sun kece da wata hira kuma. To ba gurin hira ba ne, tunda a wajen nan an yi hiran nan, an yi hiran nan, ya kamata an shigo masallaci kuma a ci gaba da salatin Annabi da istighfari da hailala da takabiri da tahmidi da neman gafara, kai da ma tunanin makomar mutum, abin da zai gamu da shi ranar alkiyama. Saboda haka mutum ya yi niyya a ransa zaman nan da nake ina jiran sallah ba zaman banza ba ne. Don za ga suna ta tsaki liman bai karaso ba, saboda za a ɓata musu lokaci, an tsaye da su a masallaci sun ƙara minti 1 ko 2. Minti 1 liman zai ƙara ko 2, sai ga ana ta duba hanya, ana duba agogo, liman ya shigo ana zazzare masa ido, dan me ya makara ya ƙara minti 1 ko 2. Jama'a suna gaggawa su bar masallaci, kai ka ce suna cikin kurkuku ko suna ƙirƙiri. To ya kamata mu kiyaye waɗannan ladubba. Sannan na 15, idan an tsaye da sallah kada mutum ya sallah sai sallar da take ta farilla, wato ta wajibi. Kada mutum ya shigo masallaci ya tarar ana jam'i kuma ya tada nafila. Saboda hadisin Abi Hurairata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an tsaye da sallah babu sallah sai ta farilla. Sannan in an gama sallah to mutum wajen fita daga masallaci ya fita da kafar hagu, kuma yana yin addu'a wacce aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ni as'aluka min fadlika. A wata ruwaya ma Allahumma asimni min shaitanir rajim. Ya zo hadisin Anas, yana daga cikin sunna idan za ka shiga masallaci ka fara da kafar dama.
Idan za ka fito kuma ka fara da ƙafa hagu. Kuma wajen cire takalmi ma haka ya kamata mutum ya lura. Idan za ka sa takalmi, ka fara sa ƙafar dama, in za ka cire, ka cire ƙafa hagu. To tunda masallaci da ƙafar dama ake shiga, ka gan ka cire ƙafar dama sai ka sa ta a masallaci, in kuma ka tayi ka cire hagu sai ta biyo bayanta. Hakanan kuma wajen fitowa sai ka fara fitowa da ƙafa hagu, kaga ba takalmi za ka sa ba kenan. In ƙafar dama ta fito sai kuma ka tura ta a cikin takalmi. To waɗannan su ne ladubba guda 16 waɗanda suka zo a hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda mutum zai lura da su a lokacin da zai tafi masallaci da kuma shiga masallacin.
Na'am, to Allah ya amfani musu mala. Masu sauraro, duka-duka anan muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, inda malam ya mana bayani a game da ladubban tafiya masallaci lokacin da mutum zai tafi masallaci domin yin sallah. Sai shiri na gaba in Allah ya so, malam zai yi mana bayani a game da salloli na nafila. Kafin sannan, nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, da mai ɗaukar nauyin kawo muku shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairansa, amin. Allah kuma ya karfafe shi wajen ci gaba da ɗaukar nauyin irin waɗannan ayyuka na alkhairi, amin. Sannan a madadin abokan aikin da suke taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.